Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 18. Amma ganin yadda ya birkice min a yanayin da bai taɓa ba, ban ma san na saki layi ba na zayyane masa komai. Tashin hankali na gani sosai a tattare da shi. Ya sake balbale ni da faɗa cikin ruɗani. Amma Samra, ba ki da hankali. Yanzu wannan abin na faruwa da ke tsawon sati 2, amma kika ja bakinki kika yi shiru? Sai yanzu ne kike faɗa? Shi ma ba don kun yi haka da Mansur ɗin ba, da ba mu kamo bakin zaren ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samra, baki da wayo. Wallahi sam baki da wayo. Dan tabbas ba na raba ɗayan biyu. Mutumin nan ne yasa ake bibiyar ki. Dole ne ma ya gano kin ɗauki bidiyon nan. Wannan abin shi nake gudu tun farko dama. Shi yasa kullum nake cikin tunanin mafita, ashe ni ma na yi sakaci. Yaya, ban gane ba. Wai kana nufin wancan mutumin mai ɗaura gashi mash yake komi ko meye ma oho masa? Idan ba shi ba wane ne, Samra? Tabbas dole shi ne zai sa a iya yi miki irin wannan bibiyar. Samra, ko dai kin yi wani yunƙuri ne a kansa ba tare da na sani ba? Dan na san ki da shegiyar wautar tsiya. Wallahi yaya, ni babu abin da na yi, kai ma ka san kuma ba zan yi komai ba sai da saninka. Ka tambayi Mansur, Allah ne shaidata, shi ma shaidata ne. Daga ofis ba na zuwa ko ina sai gidan nan. Weekend ko Islamiyya ce kawai, ko Malam Umaru zai tabbatar maka da hakan shi ma. So ni wane ma yunƙuri zan yi tunda kun ce na bar komai a hannunku? Wallahi ko bidiyo ɗin tunda na adana shi ban sake waiwayarsa ba, balle har ma na kalla har wani ya ji ko ya gani. Hatta da Mansur ranar yake ce min Allah ya kiyaye. Yana rage abubuwa ya goge bidiyon ɗin nan. Da a ce ban da shi a wayata da an samu matsala. Amma don Allah na sake adana shi, kada na yi sakaci, tunda na san shi shi da goge-goge a waya na tsiya. Na san ba za a samu matsala daga gare ki ba Samra, amma dole mutumin nan yana da CCTV kyamara ai. Idan kuma mai yawan bibiyar abubuwa ne, to tabbas a nan ya gano, shi ne ya sa ake bibiyar ki, ko kuma wani ya gan ki. Ina dai zuwa, bari na kira Mansur ya zo ya same mu. Ban iya cewa da shi komai ba, sai faɗawa duniyar tunani kawai da na yi. Har ya kammala wayar ban ma sani ba. Ci gaba ya da kai kawansa alamar haɗa lissafin abubuwa. Cikin abin da bai fi mintuna 30 ba sai ga Mansur ya zo. Kasancewar lokacin sallar isha'i ya yi suka tafi masallaci. Sai da aka idar suka dawo, ina ɗakin yayi ɗin dai har sannan. Mansur na gaida, daga haka suka shiga tattaunawa. Dan ni gaba ɗaya zuciyata ba ta tare da gangar jikina. Sai da Mansur ya min tambayar ni da waye muka je restroom ɗin a ranar. Dan tambaya ce da ya kamata ma a ce sun min tun a wancan ranar, amma ba su yi ba. Sai da na sauke ajiyar zuciyar dawowar hayyaci sannan na sanar musu ɗaya daga cikin securities ɗin da suka ba da tsaro a ranar ci. Na sake maimaita musu yadda muka yi. Sun sake tambaya ta bayan ita ban haɗu da kowa ba. Sannan ita ma ɗin sanda ta tafi yin wayar bata dawo ba ne nema na? I gaskiya ni dai ban ga ta dawo ba, kasancewar ma hankalina ya tafi akan abin da ya faru. Ban sake bi ta kanta ba. Don haka ban san me ya hana ta sake komawa ba. Kuma ni gaskiya ba na jin na ma sake ganin ta har aka tashi. Kallon juna yayi da Mansur suka yi cikin ƙarfin hali da nuna tashin hankali yayi Musaddiq ya ce, Anya kuwa security ɗin nan bata koma ba a lokacin? Idan lissafi na yayi daidai, ta koma domin su fito tare kamar yadda ta masa alƙawari. Maybe bata same ta ba, ta shiga neman ta. Ko kuma ta same ta a lokacin da take buɗe-buɗen ƙofar, ko ma ɗaukar bidiyo ɗin. Don in ba haka ba, babu yadda za a yi ta ɓatan dabo a gare ta. Hasashe na biyu, lokacin da take faɗa maka ko wani ya ji ku.
Cikin biyun nan dole ɗaya ya tabbata, kuma duk inda zancen ya fito to tabbas an samu Mash. An fargar da shi komai, shi yasa ake bibiyarta. Cikin jinjina kai Mansur ya ce, "Tabbas hasashenka zai iya zama gaskiya yaya. Amma ni a wannan gaɓar ma sai hankalina ya so rabuwa biyu akan wasu dalilai. Mash ba wai ƙaramin mutum ba ne. Kana ganin ya aikata wannan kisan, ya kuma san ya aikata, har wata a ce ta ɗauke su a hoto mai motsi. Ya sani kuma ya zauna sakaci? Duk da yanda muke tunani, abin da masu hannu da shuni ɗin nan suka tsana a rayuwarsu shine su binne wani laifinsu, amma ya zama yana a hannun waninsu ko waninsu ya sani. Za ka ga suna gaggawa wajen ganin sun daƙile komai. Idan lissafina ya yi daidai, wata fa kusan ɗaya kenan da faruwar komai. Kana ganin zai zama ɓata lokaci ne akan wani bibiyar Samra? Bayan yana da hanyoyi masu yawa da ma zai karɓi bidiyo ɗin a hannunta ba tare da wata gargada ba. Kar fa ka manta, har hira ya zo an yi da shi kuma ita ce ta yi da shi. Ran da aka saki hirar kuma ƙura ta tashi sosai. Da kace na ce ɗin mutane har da masu cewa akwai alaƙa tsakaninta da shi. Na san dai ka san komai, ba sai na sake yi maka bayani ba. Na kawo wannan hujjojin ne saboda ba na son mu shagala da yawa a kan shi ne, wanda kuma ke son ƙulla tsiyar na gefe. Ku yi haƙuri, MD kansa na cikin zargina. Dan na jima da fahimtar yana son Samra na hauka. Ran da kuma ta kai musu kayan saka bikinmu ya tabbatar ma da kowa hakan. Sai 'yar uwarku Baby. Tana so na matuƙa. Wasu dalilai ne suke dakuɓe ta. Na ji a majiya mai ƙarfi cewar ta yi alƙawarin sai ta bi ta kowace hanya domin ganin auren nan namu bai yiwu ba. Don tana da babban plan akan haka, akwai kuma mai bata ƙwarin gwiwa ta bayan fage. Saboda yi ma kanta alwashi, in dai ita ma ba za ta same ni ba sai dai su rasa su duka. Da farko na ɗauki zancen shirme kawai irin nata na 'yan shaye-shaye. Sai dai wannan abin na yanzu ya fara hasko min da gaske za ta iya komai fa. Don haka mu sa hankalinmu jikinmu domin tabbatar da ko wane ne. Shaye-shaye kuma? Wai bebin ce ke shaye-shaye kowa? Na faɗa ina kafa Mansur da idanu. Murmushi kawai ya min da faɗin, Samra kenan. Ke dai Allah ya shirya mana zuri'a kawai." Yaya na kalla a firgice, sai na ga shi babu alamar mamakin zancen akan fuskarsa. Kasa haƙuri na yi sai da na ce, "Yaya kenan kai ma ka san tana shaye-shayen?" Sai da ya sauke numfashi mai nauyi sannan ya furta, "Na sani Samra, na kuma yi iyayi na ganin ta daina, amma hakan ya gagara. Na lurar da Abba amma ya nuna sharri nake mata, tun daga nan na tattara su na watsar." Zancen ya matuƙar girgiza ni gaskiya, kamar yadda sosai maganar Mansur ta yi tasiri a gare mu. Game da MD da Baby da za su iya sakawa a bibiye ni. Don duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ni komai ma sai na ji ya sake susuce min. Amma duk da haka yaya ya ce ba za mu yi sakaci da duka ɓangarorin uku ba. Za mu saka ido, za kuma mu ɗauki matakin da ya dace da kowanne. Don haka za mu kai report wa 'yan sanda akan ana bibiyata. Amma ba za mu yi batun bidiyon ba fa. Za mu bar 'yan sanda su yi aikinsu. Idan ma Mash ɗin ne daga baya idan fito da bidiyon ta kama sai mu yi hakan. Nan ma mun gamsu, kuma mun ba shi goyon baya. Duk da ni dai na so a ce tun yanzu muka fidda bidiyon wa 'yan sanda. Amma ban san dalilinsu na son a ɓoye bidiyo ɗin nan kamar wani suna tsoronsa ba. Kwana 2 da yin haka aka kawo lefena daga gidan su Mansur. Akwatuna har 12 shaƙe da kayan alfarma na gani na faɗa. Babu wanda zai ce lefen nan bai burge sa ba. Sai dai an ga tsagwaron hassada daga Mom, don ta kasa haɗiye komai, har da zage-zagenta, wai ai saurayin Baby ne na ƙwace da asiri. Kuma ba kowa ke kawo min asirin ba sai Gwaggo Gudidi. Abu kamar wasa dai sai da aka kwashi rigima. Don 'ya'yan Gwaggo Gudidi duk sun zo suna gidan, rikici aka yi sosai na gaske.
Lokacin Yaya Musaddiq shi baya gida, yana wajen aiki. Kamar dai wancan karon ya damƙa komai hannun matar ogansa a ma baƙi abincin tarba da kayan maƙulashe. A wajen aikin ma ba zama ya ba. Shi da Mansur suka fita police station wajen batun 'yan sanda. Sun shigar da report tare da ba da lambobin mota har uku da na ba su. Suna can har aka gama rikicin nan kowa ya kama gabansa. Don su Gwaggo ma sun ɗauke lefen nawa daga gidan sun wuce da shi can gidanta. A cewar su, barinsa gidan Abba ba zai yiwu ba. Su Mom za su iya salwantarwa saboda ba su da isasshen mutunci. Ashe ku hasashen su Gwaggo ya yi daidai. Don su Mom sun shirya mummunan ƙuduri kuwa akan lefen nan aka ɓata musu shiri. Wannan ya sa suka huce a kaina sanda na dawo. Don ba na ma gidan, ina gidan wata ƙawata ta Islamiyya. Duk yanda na so daurewa na kasa. Ranar sai da na yi kuka sosai da jin kewar iyayenmu. Daga ƙarshe ne alwala ne na filfilina tare da miƙa ma Ubangiji kukana. Wannan ɓacin ran da na kwana da shi ya sa ban yi aikin komai ba a gidan. Sai ma shiri da na yi tun da farar safiya domin wucewa gidan su Joy. Ko zan rage damuwa. Amma zan ɗan fara zuwa ofis saboda saƙon da MD ya tura min jiya da dare. Kusan ƙarfe 12. Kan don Allah yana son ganina a ofis yau idan babu damuwa. Jin ya ce abu mai muhimmanci ne ya sa na amince zan je ɗin. Kuma ba na ma son yinin gidanmu a yau ɗin sam. Na fito na leƙa ɗakin Yaya sai na samu ya fita. Na yi mamakin fitar tasa ta sassafe yau. Amma sai na wucewa ta akan zan kira shi a waya. Zuwa da rana sai na same su a gareji, don ina son mu ɗan tattauna wani abu. Napep na samu na shiga. Mun fara tafiya ina ta ƙoƙarin kiran lambar Yaya sai na ji an kira sunana. Da mamaki na ɗago ina kallon wanda ke kusa da ni da na samu a Napep ɗin. Ganin babu wata alama da ta nuna shi ne ya yi kiran sunan nawa na kalla mai Napep shi ma. Shi ma kuma babu alamar shi ɗin ne. Cikin takaici da jin haushi na sake ƙoƙarin mai da kaina ina mamaki. Sai kuma aka sake faɗin Samra. A fusace na ɗago yanzu kam. Kafin na samu damar cewa komai na ji abu a fuskata. Yuwu, na ji kaina ya fara min. Cikin zabura na yi yunƙurin dira daga Napep ɗin sai dai na kasa hakan. Don cikin ƙanƙanin lokaci jikina ya yi wani masifar nauyi. Na silale jikin kujera, idanuwana na lumshewa. Daga haka ban sake sanin me ke faruwa ba kuma. Tunda suka tashi Mom ta ga Samra ba ta yi aikin komai a gidan ba ta ƙara harzuƙa. Lallai yau dole ne ta ci uban yarinyar nan daidai gwargwado. Har sai ta ga uban da ya tsaya mata a gidan nan. Fu ta nufi ɗakin barcinsu tunda ta san yau weekend ba fita aiki nake ba. Sai dai me wayan babu Samra. Sai Auta da Biba da ke barci. Da farko ta yi tunanin tana wanka, don haka ta koma falo ta yi zaman bala'i tana jira. Bayan kamar mintuna 10 sai ga Biba ta fito tana miƙa da alama tashin ta kenan. Ke koma ki kira min yarinyar nan Samra. Da ɗan mamaki Biba ta ce, ai ba ta ɗaki Mom. Ke ban son iskanci, ki duba toilet mana, ina za ta je? Allah Mom ba ta toilet, yanzu fa na shiga bayin na fito, ko dai tana kicin tana aiki. A ɗan kufule Mom ta ce, tunda ni makauniya ce ko? Da Allah fita, na san tana ɗakin shegen can shi ma munafikin na biyu. Je ki daga shi har ita ki kira min su. Babu musu Biba ta amsa da to. Sai dai babu jimawa sai ga ta ta dawo wai ɗakin a kulle yake. Daidai nan Abba ke fitowa daga ɗakinsa. Tambayar me ke faruwa yayi don tun ɗazun yake jiyo hargagin Mom daga cikin ɗaki. Aiko a cikin tsantsar masifa take sanar masa. Ɗan jim kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya zaro wayarsa a aljihu. Ya shiga neman Yaya Musaddiq. Bugu biyu kuwa ya ɗauka, daga can ya gaida Abban cikin girmamawa. A daƙile ya amsa masa kamar yadda ya saba. Kafin ya ɗora da faɗin, kai kuna ina ne?
Da mamaki Musaddiq ya ce, "Abba, ina gareji, akwai wanda zai zo ya ɗauka motarsa ne, shi ya sa na fita da wuri." Ita Samra tana tare da kai kenan? Samra kuma Abba, ni kan me zai sa na taho da Samra nan? Tana nan a gida ai na barta tunda yau ba za ta je aiki ba. A harzuƙe Abba ya ce, "To ba ta nan." Sosai zuciyar Musaddiq ta wani harba, muryarsa na nuna alamar rawa ya ce, "Abba, kamar ya bata nan? Ina Samra za ta je da sassafen nan bayan bata da ofis yau?" Sai ka tambayan tunda yawo nake yi da ita a bayana. Daga haka Abba ya yanke wayarsa. Hankalin Musaddiq ya yi masifar tashi ba tare da ya san dalili ba. Tunda ta saba duk inda za ta ko baya gida sai ta kira sa ta sanar masa a waya. Don haka babu arziki ya baro gareji da fatan ya zo ya samu Samra ta dawo. Don tunda Abba ya katse wayarsa ya maida akalar kiran akan Samra, amma wayar na shiga an ƙi a ɗauka. Daga baya ma aka kashe ta duka baki ɗaya. Wannan kuma ba halin kandalarsa ba ne ba, balle ma a ce shi ne ya kiranta da kansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya iso gidan, inda ya samu har lokacin Mom na ta masifarta. Al'amarin kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Don kuwa dai har 12n rana babu wani bayanin Samra. Tun kowa na ɗaukar komai wasa har la'asar babu wani bayani. Zuwa lokacin ana ta buge-bugen waya wa 'yan uwa, amma kowa sai ya ce bata je ba. Haka ma ƙawayenta, duk da Musaddiq ya san ita ba mai yawan biye-biyen gidajen ƙawaye ba ce. 'Yan uwan ma wace alacika. Har gidan su Mansur an sani zuwa sannan. Zuwa kusan 5 na yamma sai ga ɗayar wayar ta an samu. Wanda ya ɗaga ya tabbatar musu tsinta ya yi. Har ga Allah kuma ya yarda zai ba su ne saboda ya ga hoton Samra ne a fuskar wayar. Hankali tashe Mansur da Musaddiq suka je inda ya kwatanta yake. Don su ne dai ke ta faɗi tashin, su Mam sun ce ba su yarda wani abu ne ya same ta ba. Sai dai idan yawon ta zubar ɗin da ta saba tafiya ne ta tafi. Don haka suka yi biris da komai kamar ba su san me ma ake ba. Gara ma Abba yakan yi ɗan zugum alamar tunani. Da Mam ta tsikare sa da hira kuma sai ya ware. Mansur da Musaddiq sun amso waya tare da mask ɗin Samra da eyeglasses ɗinta da aka tsinta. Ya kuma kai su inda ya tsinta ɗin, mutane kuma da yawa sun ba da shaidar tsintar yayi da gaske. Don abin ya faru ne a idon mutane kusan uku da ke sana'a a daidai wajen. Kasancewar suna fitowa da safe sosai su ma. Sai dai sun ce sun ga wata napep da mota bulu sun tsaya a wajen, amma ba su san me suka yi ba. Sai da suka wuce ne wanda ya tsinta wayar yake ganin abin da ya tsinta ɗin. Kuma ya magana da su bai ɓoye ba. Zuwa yanzu kam hankalinsu ya kai ƙololuwar tashi. Don haka take suka yi report a station mafi kusa. Dalilin Mansur na da ɗan halinsa tun a lokacin aka shiga tracing ɗayan layin Samra, don kuwa wayoyinta biyu ne. Kuma duk manya ne. Ɗaya tana amfani da ita saboda aiki, ɗaya kuma abin da ya shafi family ɗinta da 'yan abubuwanta ne a ciki. To ta aikin aka ajiye aka tafi da waccan. Har dare babu wani cikakken information mai gamsarwa. Zuwa sannan kuma dai tashin hankalin Abba ya fito fili. Dan Gwaggo Gudidi ta zo tana faman kuka da faɗin lalle a binciki su Mom sun san inda suka ɓoye Samra. Tunda kowa ya ji dama abin da Mom ɗin ke faɗa a jiya gaban kowa. Mom za ta hayayyako maƙwabta da suka shishigo su ma suka nuna lalle akwai ƙamshin gaskiya a batun Gwaggo Gudidin. Kamar wasa kuwa sai ga rikici ya ɓarke, don zuwa gab da magariba su Musaddiq suka zo anguwar da 'yan sanda. Nan fa hankalin Mom ya so ya fara tashi. Sai dai tana ta ƙoƙarin dannewa ita a dole kada a ga gazawarta. Tambayoyi 'yan sanda suka yi musu har auta ba a bari ba. Mom kamar a ruɗe take amsa komai. Don haka ɗan sandan da kes ɗin ke hannunsa ya dasa mata ayar tambaya. Sai dai bai ce komai ba, suka wuce akan zuwa safiya za su iya dawowa ko su neme su a can station ɗinsu.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.